تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, yau muna 5 ga watan Ramadanar hijira 1439. Muna cikin Suratul Hadid, za mu tashi akan aya ta 22 a cikin wannan surar. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wannan ayoyi na Alqur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am. 22.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah Maɗaukakin sarki ce, ma asaba min musibatin, babu wani abin da zai faru na daga wata musiba, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fi anfusikum, haka nan ma babu wata musiba wanda za ta shafe ku a cikin rayukanku, illa fi kitabin, face wannan musibar dama tana nan a rubuce a cikin littafi na Lauhul Mahfuz, min qabli an nabra'aha, gabanin mu halicci wa'annan halittun gaba ɗaya. Inna zalika, lalle hakan, ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kada ka ji cewa Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya rubuta duk abin da ke faruwan nan a duniya daga farkon duniya har ƙarshen duniya. Allah yana da masaniya a kai, kaga kamar abu ne mai wahala. Allah shi a'a, inna zalika ala Allah yasir. Wato alaƙar wannan ayar da ayoyin da suka shuɗe, Allah Maɗaukakin sarki kamar yana faɗakar da mu cewa mafi yawa abubuwan da ke hana mutane fitowa zuwa jihadi da kuma wato yaƙi don ɗaukar kalimar Allah shine gudun kada a je a mutu. Tsoron mutuwa da kuma tsoron talauci, su waɗannan ababe su ne abubuwan da ke hana mutane yin jihadi da kuma taimako da dukiyoyinsu don ɗaukar kalimar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ce to, ita mutuwar da za a je a mutu a wurin jihadi da kuma tawaya na tattalin arziki da makamantansu, gaba ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya rubuta su, suna nan a rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Kowane mutum ba zai mutu ba sai idan ranar mutuwarsa ta zo.
Kuma don ka ba da dukiyarka don fi sabilillahi ba zai sa dukiyarka ta ƙare ba, sai dai dama idan hakan a rubuce ne a cikin Lauhul Mahfuz. Wannan ko da baka ba da ba, ko da baka je jihadin ba, idan ajalinka ya zo mutuwa za ka yi. Idan Allah ya kawo lokacin ƙarewar dukiya, ƙarewa zai yi. Mutane nawa suka talauce ba tare da cewa sun je jihadi ba, ba tare da cewa sun ciyar da dukiyansu hanyar ɗaukakan addinin Musulunci ba? Mutane nawa suka mutu ba su je jihadi ba? Allah Maɗaukakin Sarki ce, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, qaddara Allahu al-maqadira qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya ƙaddara abubuwan da za su faru a duniyan nan gaba ɗaya. Qabla an yakhluqa as-samawati wal arda, ka gabanin Allah ya halicci sammai da ƙasai, bi 50,000 sana, da shekaru 50,000. Allah ya ƙaddara abubuwan da za su faru a duniyan nan daga farko zuwa ƙarshe da shekaru 50,000 kafin ma Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci sammai da ƙasa. An gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa, la yajidu ahadukum ta'mal imani hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakul liyukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakul liyusibahu. Ɗayanku ba zai taɓa ɗanɗana wato imani ba, ba zai samu ɗanɗanon imani ba har sai ya an wayi gari cewa ya sanya a cikin zuciyarsa cewa duk abin da ya same shi dama Allah ya hukunta kan ba yadda za a yi ya kuɓuta. Abin da ko ya samu, ya san dama ba yadda za a yi yarsa wannan abu. Akwai wanda ya taimaka maka, akwai wanda ya maka hasada, duk dama idan Allah ya hukunta abin da zaka samu zaka samu, idan zaka rasa ko zaka rasa. Don wannan ayar da yawa daga cikin waɗansu magabata suka ce, to menene ma amfanin mutum ya yi rashin lafiya ya je neman magani wai? Ai kwanakin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara za ka kwanta rashin lafiya, wa'annan kwanakin sai ka kwanta rashin lafiyan nan. Sai wa'annan kwanakin sun shuɗe ka a kwance ba ka da lafiyan nan, ko da ka sha maganin duniyan nan kam. Idan kwanakin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗeba maka na warakar ka sun zo kuma, ko da baka sha magani ba za ka samu wannan warakar. Don haka suka ƙaurace wa neman magunguna idan suka yi rashin lafiya, suka ce Allah ya riga da ya ƙaddara komai, Allah ya hukunta komai. Allah sa mu gane. Don haka Allah ya ce, inna zalika ala Allah yasir. Wannan kuma har wa yau raddi ne akan wa'ansu masu wa'ansu aƙidu waɗanda suke ganin cewa wai Allah Maɗaukakin Sarki bai da masaniyar abubuwan da ke faruwa a duniya, wai har sai idan suka faru sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki yake samun ilimin abubuwan sun faru. Wannan sun nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki akwai tawaya da naƙasu a tare da shi. Subhanallah amma yasifun. Allah ya fi ƙarfin haka, shi yasa Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi. Don shi Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da ya riga da ya faru da abin da ke faruwa yanzu da abin da zai faru nan gaba da abin da ma kwata-kwata ba zai faru ba, inda zai faru da ya zai kasance, duk Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya sani. Allah sa mu gane. Allah ya ce likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Kamar ba da amsa ne ga wanda ya tambaya ya ce, to me yasa Allah ka hukunta haka, ka bayyana mana wannan ilimin nan naka game da sanin abubuwan da ke faruwa? Allah ce likai la ta'sau ala ma fatakum, ai don kada ku zama a cikin baƙin ciki saboda abin da ba ku samu ba, abin da ya kuɓuce muku ba ku samu ba, ku zauna cikin baƙin ciki. A'a, wala tafrahu bima atakum, kada kuma ku rinka alfahari da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baku. Wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah Maɗaukakin Sarki bai son duk wani mai jiji da kansa, sa'an nan kuma mai alfahari ga mutane. Wai idan ka rasa abu, kada ka damu, tunda kana da imanin cewa inda wannan abun Allah ya kaddara rabonka ne da za ka samu, to ba za ka zargi kowa ba, ba za ka ji ƙiyashin kowa ba, ba za ka sanya kanka a cikin damuwa don baka samu abu kaza ba. Idan ko kaga Allah ya hore maka ka samu, shi wane bai samu ba, to ka san cewa Allah ne ya rubuta dama ba za ka samu wannan abu. Ba wai dabarar ka ba, ba ilimin ka ba, ba kuma don an fi son ka ba, a'a, kai dai Allah ya rubuta dama za ka samu, shikenan ka samu. Da haka idan kana da iri wannan ilimin da wannan ƙarfin imanin, Ba za ka rinka kallon mutane a madadin waɗanda suke sakarkaru ba. Don ka ga mutum bai da kuɗi ko bai da mulki ka ɗauke shi abun banza, baka da imani kenan. Imanin ka bai gama zama ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce ma, inna Allah la yuhibbu kulla mukhtal. Allah bai son mutum mai jiji da kansa. Mutum ya rinka ganin kansa shi dabaransa ne ya bashi, ko ƙarfinsa ne, ko sanin yadda zai gudanar da rayuwarsa ne yasa ya samu. A'a. Sa'an nan fakhurun, mai alfahari da mutane, ka rinka ganin mutane gaba ɗaya kayan banza, kai ne kaɗai mutum. Allah shi a'a, bai son haka. Abdullahi ibn Abbas ya ce kowane mutum yana farin ciki, yana baƙin ciki. Amma abin da ake buƙata, idan abun baƙin ciki ya same ka, sai ka zama mai haƙuri. Wannan haƙurin shine ka yi maganin wannan baƙin cikin, ka nuna cewa dama ka san Allah ne ya hukunta abin zai same ka. Idan ko abin farin ciki ya same ka, to shikenan sai ka nuna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Ba alfahari za ka rinƙa wa mutane kana musu izgili ba, kana nuna takama, kana jiji da kai ba. A'a, sai ka nuna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan ka yi amfani da wato baƙin ciki da farin cikin da suka same ka gaba ɗaya, ka ci nasara a kansu. Allah sa mu gane. Wa'anne ne wato mukhtalin fakhur ɗin? Allah ya ce su ne fa allazina yabkhaluna, su ne wa'anda suke marowata. Don kun ga rowa ba siffa ba ce ta mutanen kirki, siffa ce ta Yahudawa. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta Yahudawa da siffa ta rowa. Allah ya ce, am lahum nasibun minal mulki fa idhan la yu'tuna an-nasa naqira. Da ma dai Allah Maɗaukakin sarki zai ba duniyan nan, zai ɗau duniyan nan gaba ɗaya ya mallaka wa Bayahude, to Bayahude ba zai iya baka kyautan abin da ya kai zai cika naƙir, wato wani rami da zaka gani kamar ɗan wato bakin allura a bayan ƙwallon dabino. To abin da zai iya cika wannan na misali ko gari ko wani abu, Bayahude ba zai iya baka kyautan wannan ba saboda tsananin rowa. To Allah ya ce duk waɗanda kuka ga allazina yabkhaluna, suna su ɗin nan marowata ne, sa'an nan kuma ba su tsaya ga rowar kansu ba, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, suna umurtan mutane da su ci gaba da yin rowa. To waɗannan su ne waɗanda Allah ke kyamata su, su ne kuma kullu mukhtalin fakhur ɗin. Allah ya ce wa man yatawalla, duk wanda ya juya baya ya ƙi taimakawa addinin musulunci da ransa da dukiyansa, fa inna Allah, to lallai shi Allah Maɗaukakin sarki, huwal ghaniyyul hamid, shine wanda yake al-ghaniyyu, mawadashi, alhamidu, wanda yake abun godiya. Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin don baka taimaka masa ba ya samu naƙasu a cikin mulkinsa ko arzikinsa ko kuma addininsa. Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin kuma don taimakonka ya ba shi ɗaukaka ko mulki ko wadata da makamantansu. Allah yana da daman ya tilasta mutane gaba ɗaya, kowa da kowa ya musulunta a nan duniya. Ina fata an gane. Allah ya ce, afalam yai'asil ladina amanu allau yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a. Ha, waɗanda suka yi imani su da kansu suna da yaƙinin cewa da Allah ya so da duniya gaba ɗaya an koma an zamanto shiryayyun mutane, babu kafiri ko da guda ɗaya. Amma me yasa Allah Maɗaukakin sarki ya halicci mu'mine, ya halicci kafirai, ya sanya mu a haɗe a duniyar? Allah ya ce, huwa allazi khalaqakum faminkum kafir wa minkum mu'min. Ya halicce ku, akwai mu'minai daga cikin ku, akwai kuma kafirai. Dan Allah ya jarabce mu ta hanyar jihadi, ta hanyar yada addinin musulunci. Su kafirai su rinka ƙoƙarin su su hana addinin musulunci yaɗuwa, mu'minai kuma su ta ƙoƙarin yaɗa wannan addinin musulunci. Kafirai su ta ƙoƙarin yaɗa kafirci a ban ƙasa, mu'minai kuma su yi ƙoƙarin wannan dishe wato kafirci a duniya. To ta hanyar haka mumini ya samu ladan ƙoƙarinsa, idan aka kashe shi ya yi shahada, ya samu matsayin shuhada'u a ranar gobe kiyama. Shi kafiri kuma ya kwana da sanin cewa idan ya mutu akan wannan kafirci, shi dan wuta ne, madawwami ne a cikin wuta, bai da hujja a wurin Allah ranar gobe kiyama. Dalili kenan da yasa Allah Madaukakin sarki ya shar'anta mana jihadi, ba wai don yana buƙatar taimakon mu ba, bai da waɗansu mataimaka sai mu. A'a, Allah Madaukakin sarki, fa inna Allah huwal ghaniyyul hamid, shine mawadashi, ya fi duk kowa wadata, hamidun kuma abin godiya, ko ka so ko ka ƙi sai ka gode wa Allah Madaukakin sarki. Allah sa mu gane. Na'am.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Allah Maɗaukakin sarki ce laqad arsalna rusulana, haƙiƙa mun aiko manzanninmu, bil bayyinati, da hujjoji da ayoyi waɗanda suke bayyanannu, wa anzalna ma'ahumul kitaba, sa'annan muka saukar da littafi a tare da su, wal mizana, haka nan ma da sikeli, liyaquma nasu bil qisti, don mutane gaba ɗaya su tashi su tsaya da adalci. Wa anzalna al hadida, muka saukar da kuma alhadida, baƙin ƙarfe, fihi ba'sun shadidun, daga cikin wannan ƙarfen akwai amfani wanda yake ba'sun, wato ƙarfi, shadidu, mai tsanani ko faɗa mai tsanani, wa manafi'u nasi, da kuma amfani ga mutane. An saukar da shi kuma Allah ya ce ya yi haka ne wal ya'lam Allah, don Allah ya sani, mai yansuruhu, wane ne zai taimaka masa shi Allah, wa rusulahu, ya taimaka wa manzanninsa shi Allah, bil ghaibi, a fakaice. Inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne, azizun, sa'an nan kuma mabuwayi ne. Allah madaukakin sarki ce ya aiko manzanni da ayoyi da hujjoji bayyanannu, sa'an nan ya saukar da littattafai a tare da waɗannan manzanni. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya saukar da mizani. Abu na farko dai, wato aiko manzanni. Daga cikin hikimar haka, wato Allah maɗaukakin sarki ba zai shar'anta wa mutane jihadi ba sai ya bayyana musu hujjoji ƙarara. Sa'an nan idan aka nuna musu hujjoji ƙarara abin da ya kamata su aikata na addinin musulunci suka ƙi, to sa'an nan daga baya sai Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni a yaƙe su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Makka tsawon shekaru fiye da 10. Ba a umarce shi da yin jihadi ba, ba a shar'anta masa jihadi ba a wannan lokacin. Kawai abin da Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi, ya ci gaba da yaɗa addinin musulunci ta hanyar da'awa kawai. Ana masa wahayi, yana karanta musu Alƙur'ani kawai, har zuwa lokacin da hujjoji gaba ɗaya suka gama bayyana. Duk wani mai hankali wanda yake buƙatar imani, dama jahilci ne ya hana shi bauta wa Allah, to yanzu ya gane, ya kama bautar Allah. To sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ce to yanzu ragowar waɗanda suka rage ɗin nan ba su yi imani nan ba, su ba za su yi imani don hujjoji ba, sa'an nan ko ba za ku su ƙyale ku ku yi addinin musulunci ba. Yanzu an shar'anta maka jihadi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafe shekaru fiye da 10 a Makka, sai aka umarce shi to yanzu ya hijira ya koma Madina. Bayan ya yi hijira ya koma Madina, sa'an nan aka shar'anta masa yin jihadi. A sai hujjoji sun gama bayyanuwa ga duk waɗanda suke buƙatar imani sun yi imani. Waɗanda ko ba za su yi imani ba, to yanzu ba abin da ke tsakanin su da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a yaƙe su kawai. To shi yasa Allah madaukakin sarki ce haka nan al'adarsa ta gudana tun farkon halittar mutane, za a turo wa mutane hujjoji bayyanannu tukuna, sai idan suka ƙi, sa'an nan sai a yaƙe su. Allah ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati, rusulana sun manzanninmu, bil bayyinati, da hujjoji bayyanannu, daga kan Annabi Adamu har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana, muka saukar da alkitaba, wato littattafai, tare da wa'annan manzannin. Kowane annabi za a aiko shi, sa'annan kuma a aiko shi da littafi, don ya zamana abubuwan da zai karanta wa mutane, zai karanta musu ne hujja bayyananna daga Allah maɗaukakin sarki. Wal mizana, da mizani. Shi mizani nan waɗansu malamai suka ce wannan sikelin da muka sani wanda ake auna abubuwa da shi a cikin kasuwanni misali. To abinda Allah maɗaukakin sarki yake nufi, ba wai ya saukar da sikelin daga sama ba, a'a, wa anzalna ma'ahum alkitaba wa wada'na almizana, don Allah ya ce wal arda wada'aha lil anam. Allah maɗaukakin sarki ya ce Wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan wal arda wada'aha lil anam. Haka ne ko? Yawa, shi mizanin Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi a tsakanin mutane saboda ya zamana babu zalunci. Duk abin da kake buƙata, idan ka je aka ajiye shi akan sikeli, zai nuna nauyin koda kuɗi nawa za a sai da wannan kayan, saboda kada ya zamana akwai cuta a cikin harkan kasuwancinmu. Liyaquman nasu bil qisti, don mutane su tsaya da adalci. Wa'ansu malamai suka ce a'a, wannan mizanin ba wannan sikelin da aka sani ba, wai mizani na hankali. Allah ya ce ya saukar da littattafai tare da annabawa, sa'an nan kuma Allah ya sanya wa ɗan adam, kowane mutum na da hankalin da zai iya gane ina gaskiya take, ina ƙarya yake. Idan har baka iya ganewa bisa ga hankalinka ba, to an kawo maka yanzu ga littattafai nan, abin da zaka iya karantawa ka gane. Wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist, don mutane su zauna da adalci, kada su rinka rayuwa irin ta dabbobi. Dabba ba ta da hankali, shi yasa dabba takan iya zaluntar ɗan uwanta, ba ta damu ba. Amma mu mutane muna da hankali. Duk abin da ya kamata ka samu ka sani, abin da bai kamata kuma a maka kai ma ka sani. Don haka kada ka ma wani abin da baka so a maka. Wa anzalna alhadida, sa'an nan kuma shi ma alhadid, Allah Maɗaukakin Sarki ce mun saukar da alhadid, amma ba wai don an saukar da shi daga sama ba, a'a, tunda dai koma menene daga ƙuduran Allah, daga hikimar Allah ce Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya, to ya zama tamkar saukarwa. Shi kuma hadid fihi ba'sun shadid, akwai wato ƙarfin kayan faɗa a tattare da ƙarfe. Duk wani abin da za a ƙera na yaƙe-yaƙe a duniyan nan sai an haɗa da ƙarfe. Bama-bamai ne, akan haɗa su da ƙarafuna. Tankokin yaƙi da ƙarafuna, bindiga da ƙarafuna, haka nan takubba, haka nan mashi da makamantansu. Duk wani abin da za a ƙera dai na ƙarfin kayan faɗa sai an haɗa da ƙarfe. Ko ba haka ba? Jiragen sama da za su tashi su je su yaƙi sai an haɗa da ƙarafuna. Allah Maɗaukakin Sarki ce to a sai idan kun iya sarrafa ƙarafuna, to kuna da ƙarfin faɗa a duk inda kuke. Wa anzalna hadida fihi ba'sun shadid, amma kuma wa nafi'u lin-nasi, akwai amfani banda na yaƙi kuma ga mutane a cikin wannan hikima na saukar da ƙarfe. Duk wani abin da za a yi a duniyan nan sai an yi ƙarfe a ciki. Gini za a yi, ana buƙatar ƙarfe. Kasuwanci za a yi, ana buƙatar ƙarafuna waɗanda za a sarrafa a yi harkar kasuwanci da su. Noma za a yi, ana buƙatar ƙarfe. Shushaina yana buƙatar ƙarfe. Haka nan tela shi ma yana buƙatar ƙarfe. Masu girke-girke a cikin a wuraren girke-girke suna buƙatar ƙarafuna. A kowane ɓangare dai ana buƙatar ƙarafuna. Allah Maɗaukakin Sarki ce wa manafi'u linnasi. Ƙarafunan nan da Allah ya saukar mana, akwai amfani mai ɗumbin yawa a cikin waɗannan ƙarafunan. To banda su waɗannan ƙarafunan, abin da ya sa aka ambaci ƙarfe saboda wato yawan amfanin da ake yi da shi, amma banda shi duk abin da ke ƙarƙashin ƙasa ya shiga ƙarƙashin wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nasi. Allah ce yayi haka ne wal ya'lam Allah, don Allah ya sani, may yansuruhu wa rusulahu bil ghaibi. Wane ne zai yi amfani da waɗannan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar, ya taimaka wa Allah, ya taimaka wa manzannin Allah, ya taimaka wa addinin Allah bil ghaibi, a fakaice? Ko an gani ko ba a gani ba, ko an ji ko ba a ji ba, ba dai Allah yana gani ba? To kai kana taimaka wa addinin Allah dare da rana da zimmar Allah Maɗaukakin Sarki ya saka maka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana jiran ya ga waɗanne ne ire-iren waɗannan mutane. Ko kuma a'a, za ka yi amfani da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar maka na arziki wurin saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, saɓa wa manzon Allah, saɓa wa addinin Allah, da kuma ƙoƙarin hana addinin Allah yaɗuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana jiran ya ga ire-iren waɗannan mutane. Inna Allaha qawiyyun aziz. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne, azizun, mabuwayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'ithtu bisayfi baina yaday sa'a. An aiko ni da takobi a gabanin tsayuwan tashin alƙiyama. Wato tsakanin tashin alƙiyama da mutane dai kawai, wato dama zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake jiran ya zo. Amma bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wata al'umma kuma da za a aiko mata annabi. Daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani abu sai tashin alƙiyama. Hatta ya'budu Allah wahdahu la sharika lah. Annabi ya ce an bani wannan takobin na yi yaƙi na ɗaukar kalmar Allah.
Har sai an bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, an daina masa shirka. Wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi, an sanya arziki na kuma a ƙarƙashin inuwar wato mashi na. Wa ju'ila dhillatu was-sigharu ala man khalafa amri, an sanya ƙasƙanci da wulaƙanci sun tabbata akan duk mutumin da ya saba wa umarni na, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Annabi ya ce duk wanda ya kamance sheniya da mutane, to wannan mutumin yana tare da su a duniya ko a lahira. Allah sa mu gane. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gwada mana cewa wato shi abin da aka aiko shi da shi takobi. Ba zai taɓa, Annabi sallallahu alaihi wasallam a karantarwansa ba zai ƙyale kafirai su rinka wulaƙanta musulunci da musulmai yana ji yana gani ba. Sa'an nan kuma a ƙarƙashin hakan akwai samun shi gaba na arziki da makamantansu. Wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi, arzikinsa a ƙarƙashin inuwar mashinsa. A sai ta hanyar yaƙi da kare addinin musulunci, Allah Maɗaukakin sarki kuma zai ba mu arziki da wadata da zaman lafiya da kwanciyar hankali ta wa'annan hanyoyi. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk mutumin da ya saba wa umarninsa, to yana ƙarƙashin wulaƙanci da ƙasƙanci. Yanzu ku duba ku ga duniya da aka kwanta, aka zauna, aka ce an samu duniya ta yi daɗi, an samu ci gaba. Don haka yanzu magana wai wani ya fito da maganar jihadi ko yaƙi, a'a, wannan an shige wannan zamani. Ya musulmai suka koma a duniya yanzu? Sun koma ƙarƙashin wulaƙanci da ƙasƙanci, ko ba haka ba? Yahudawa suna nan suna jujjuye mu a duk wayewar garin Allah. Sai an kashe musulmai, an kashe musulmai, an kashe musulmai, sai a ce ba abin da aka yi. Amma idan aka taɓa arne guda ɗaya, a taɓa arne guda ɗaya, maganar nan sai an ishi mutanen duniya gaba ɗaya. A kowane yanki kuma in dai arne ne aka taɓa, to shikenan sai an yaɗa maganar nan, gidajen rediyo ne, gidajen jaridu ne, talabijin ne, ko ta ina an sa an kashe mutane. Amma idan musulmai ne, a'a, a kashe dubbai ba a jin wannan maganar ma. Akramakullah. Don me? Mun kwanta mun ce babu jihadi. Tunda ko an ce babu jihadi, to su ai ba za su daina yaƙan mu ba dama. Allah ya gaya mana ya ce, "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u." Don me za mu yaudari kanmu mu ce wai a zauna lafiya? Idan ka zauna lafiya, ka shiga gidanka ka kulle, ka kwanta, to shi yana nan yana shirya maka maƙarƙashiya, ya za a yi ya zo ya ƙona ka a cikin gidanka, ya kashe ka a cikin gidanka, ya ɗebe dukiyarka. A kullum muna ganin waɗannan ayoyin, amma mutanenmu an kasa hankaltuwa, an kasa ɗaukan darussa, an zauna ana cewa wai a'a, ana iya zaman lafiya da su. To ba sai a gwada ba a gani. Annabi ya ce, "Wa ju'ila dhillu was-sigharu ala man khalafa amri wa man tashabbaha biqaumin fa huwa minhum." Duk wanda ya kamance sheniya da mutane, to yana tare da su. Wannan kuma wato tsawatarwa ne mai girman gaske game da waɗanda suke kamanceceniya da Yahudu da Nasara. Allah sa mu gane. Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب، فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم، وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه، وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها، ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله.
آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Allah maɗaukakin sarki ce wa laqad arsalna Nuhan, haƙiƙa mun aiko annabi Nuhu, wanda shine manzon farko da Allah maɗaukakin sarki ya fara aikowa a duniya. Wa Ibrahima, sa'an nan kuma muka aiko annabi Ibrahim. Wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitaba, muka sanya annabta ta kasance a cikin zurriyarsu su biyu din, wal kitaba, haka nan ma da saukar da littattafai. Wato annabi Nuhu alaihi salam, duk mutanen da ke wanzuwa a duniya a yanzu daga cikin zuriyar annabi Nuhu alaihi salam ne. Kenan duk wani annabin da aka aiko a bayansa ma daga cikin zuriyarsa, ko ba haka ba? Sa'an nan kuma tun ran da Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabi Ibrahim alaihi salam, daga bayan annabi Ibrahim alaihi salam ba a sake samun wani annabi ba kuma face daga cikin zuriyar annabi Ibrahim ne. Daga zuriyar ‘ya'yansa guda biyu, annabi Ismail da annabi Ishaqa. Amma annabta ta ci gaba da wanzuwa a ɗayan ɓangare, ɓangaren annabi Ishaq. Annabta ta ci gaba da wanzuwa a wannan ɓangaren har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan ya karɓe ɓangaren annabi Ismail. To shine Allah maɗaukakin sarki ce waja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwata wal kitaba. A cikin zurriyarsu su annabawan nan guda biyu, a nan ne aka sanya annabta da kuma saukar da littattafai. Faminhum muhtadi, daga cikin ‘ya'yansu zurriyar nan nasu akwai waɗanda suke shiryayyu, akwai mutanen kirki waɗanda suka yi riko da addinin Allah, suka yi imani da Allah da manzannin Allah. Wa kathirun minhum fasiqun, daga cikin zurriyar waɗannan ɗin kuma akwai da yawa minhum, daga cikin zurriyar su fasikuna, waɗanda suke sukan fasikai, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzannin Allah ba. Summa qaffayna ala atharihim bi rusulina, muka biyo da ala atharihim akan gurabansu waɗannan annabawan, bi rusulina, da manzanninmu. Wa qaffaina, muka biyo har zuwa inda muka biyo da bi Isa ibn Maryam, annabi Isa da Maryam. Wato annabtar ta ci gaba da wanzuwa a cikin bani Isra'ila har zuwa kan annabi Isa ɗan Maryam, shine ƙarshen annabin da Allah ya aiko a cikin bani Isra'ila. Wa atainahu al-injila, shi kuma annabi Isa alaihi salam mun saukar masa littafi, muka ba shi littafi na Injila. Wa ja'alna fi qulubil ladhina taba'uhu, muka sanya a cikin zukatan waɗanda suka bi annabi Isa, wato nasara kenan, muka sanya akwai ra'fatan, tausayi, wa rahmatan, da jinƙai, wa rahbaniyatan, da kuma ruhbaniyanci. Ibtada'uha, amma shi ruhbaniyanci su suka ƙirƙiro wannan wato addini na ruhbaniyanci. Ma katabnaha alaihim, ba mu wajabta musu yin wannan addini na ruhbaniya ba, illa ibtigha'a ridwanillahi, sai dai su suka ƙirƙiro wannan addinin wai don neman yardan Allah. Amma ina laifin da su sun yi riko da wannan abin da suka ƙirƙiro din, Allah shi amma fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye wannan ruhbaniyancin matuƙar kiyaye shi ba. Abin da suka ɗaukar wa kansu na wannan ibadar ba su tsare ta ba, sai suka yi wulaƙanta wannan ibadar. Fa atayna allazina amanu minhum ajrahum, sai muka baiwa waɗanda suka yi imani a cikin su, muka ba su ladar abin da suka aikata na wannan addinin da suka ƙirƙiro din, suka ci gaba da yaɗa wannan addinin, suka ci gaba da bautawa Allah akan haka, muka ba su lada. Wa kathirun minhum fasiqun, amma da yawa daga cikin su kuma sun yi fasikanci, sun yi watsi da wannan abin da suka ƙirƙiro ne. Allah samu gane. Wato Allah maɗaukakin sarki anan ya yabi mabiyan annabi Isa da cewa akwai tausayi a tare da su, akwai kuma rahama a tare da su, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya yabi sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum, suna da rahama a tsakankanin su. To haka nan ma su ma wa'annan akwai tausayi a tare da su. Shi yasa ko da bala'i ya auka wa duniya, zaka ji ƙasashen musulmai ana taimakawa, ƙasashen nasara ana taimakawa, amma ba za ka taɓa jin ƙasar Yahudu ta taimaka wannan ƙasar ba.
Duk ƙasashe inda bala'i ya faɗo, ba za ka ji Yahudawa sun taimaka ba, saboda babu tausayi a cikin zukatansu. Su Allah Maɗaukakin sarki ya kushe su da cewa summa qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal hijara. Zukatan sun ƙeƙashe, babu tausayi, babu rahama a tare da su. Shi yasa za ka ga duk waɗansu kisan kai da ake a duniya, idan akwai inda aka kashe mutane 10 misali, to za ka ga tara ko takwas duk Yahudawa ne suka sabbaba wa'annan kashe-kashe. Nasara suna da tausayi. Shi yasa a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Wa'anda suka ce mu nasara, zaka ga sun fi kusanci na soyayya ga musulmai fiye da Yahudu da kuma mushrikai. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Akwai qissisin, sa'annan kuma akwai ruhban masu bautan Allah, amma banda Yahudawa. Allah sa mu gane. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ce, waja'ilul ladhina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Kai Annabi Isa, mun sanya waɗanda suke mabiyanka fawqa alladhina kafaru, suna sama da waɗanda suke kafirai, ila yawmil qiyamah, har ranar tashiyar qiyama. Su Yahudawa ga sunan da yawan tara dukiya, ga sunan da kuma dabaru da wayo, amma kuma babu hankali. Sai sun tara, sun tara, sun tara, sai su sabbaba wa kansu abin da zai zo ya rusa su gaba ɗaya. A duk lokacin da suka yawaita, sai sun jawo wa kansu abin da zai jawo musu kisa, a rage yawansu a cikin duniya. Amma nasara su za ka ga abubuwan suna ci gaba da wanzuwa a duniya. Hatta yada addini, za ka ga nasara suna fitowa suna yada addininsu, amma ba Yahude ba za ka taɓa ganin ba Yahude ya fito yana yada addininsa ba, babu. So addininsu iyakaci a cikin su Bani Isra'ila kaɗai. Ko da ka ce kai kana bin addinin Yahudanci, a ka yi aikin banza, hakan ba zai so sa su so ka ba ko su ƙaunace ka ba. Suna ƙyamatar ka har abada. Suna ganin dukiyarka kuma ganima, a kowane lokaci suna iya ƙwacewa. Allah sa mu gane. Wa qaffayna bi Isa ibn Maryam wa atainahu al-injila wa ja'alna fi qulubi alladhina ittaba'uhu ra'fatan wa rahbatan wa rahbaniyya. Shi kuma abinda ake kiransa ruhbaniyanci, wato mutum ya ƙaurace wa duniya, ya fita mutane, ya hana kansa abubuwa na jin daɗin rayuwar duniya gaba ɗaya, tare da cewa ya same su. Ya killace kansa a gefen mutane inda ma ba zai hulɗa da kowane mutum ba, ya tabauta wa Allah tsawon rayuwarsa. Wannan shine addinin ruhbaniyanci. Ba aure, ba ruwansa da komai, abin shi mai daɗi ma ba zai ci ba, illa kawai zai ci abin da zai iya riƙe masa ciki kada ya mutu. Wannan ruhbaniyanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a addinin Musulunci babu ruhbaniyanci. Su ma a addinin Nasaran ma ƙirƙirar shi suka yi. Dalilin da yasa suka ƙirƙiro shi kuma abubuwa ne suka faru a zamanin su. Wato bayan shuɗewar zamanin Annabi Isa alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya ba waɗanda suke kafirai da fasikai mulki. Da suka samu suka mulki duniya, suka rinƙa jujjuya duniya, sai aka waye gari waɗanda suke bin addinin Allah suna cikin wahala da ƙunshi, ko ma su fuskanci kisa ko ɗauri, ko kuma su dawo su yi kafirci su bi su. To su waɗannan kashi na farko na mabiya Annabi Isa suka ce hakan ba za ta sabu ba. Lalle suka ɗau makamai suka tinkari waɗannan sarakunan. Allah bai ba su nasara ba. Sarakunan nan suka gama da su kakaf. Allah ya ce su sun tsira. An kashe su a hanyar ɗaukaka addinin Musulunci, a hanyar jihadi aka kashe su. Aka zo wato zamani na biyu, waɗanda suke bin addinin Allah suka ga to gashi nan ba sa iya tunkaran waɗannan sarakunan nan nasu da makami. Suka ce to shikenan, mu tsaya akan da'awa, mu ta faɗakar da mutane, mu ta nasihohi, muna wa'azi, abinda za mu iya kenan. Suka tashi suna wa'azi, suna kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci. Nan ɗin ma sarakunan ba su ƙyale su ba. Suka bi su, su kama wannan su ɗaure, su kama wannan su kashe, haka nan har aka gama da su gaba ɗaya. Su ma sun tsira, sun shiga aljanna saboda an kashe su a